Sinadarin estrogen wani sinadari ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halittarwa ainihin su mata, wanda yake inganta musu jikinsu. Yana da aikace-aikace da yawa. Aikinsa na farko shine, na farko yana beautifying ɗin jikin mace a turance kenan. A Hausance shine yakan ƙara wa mace kyawu, ya fito da dukkanin wasu surori wanda mace za ta amsa sunanta na sunanta mace.
Yana ƙara mata kyau.
Dukkanin wasu gaɓoɓi ko kuma wasu tsokoki wanda za su iya bayyana, wanda in ka kalle ta ka san cewa wannan mace ce. To sinadarin estrogen yana da wannan aikin. Sannan na biyu, yakan taimaka wa mace wajen yanayin ɗaukan juna biyu. Idan an samu ƙarancin sinadarin estrogen, mace za ta samu rauni na dukkanin jikinta wanda juna biyu ba zai iya samun zama ba. Yakan taimaka mace wajen al'ada idan mace tana da ainihin cikakken sinadarin estrogen.
Dr. Bukar Yusuf Maitama, likita a jihar Kano ta arewacin tarayyar Najeriya. Baya-bayan nan an gan mu da kai dangane da abin da ya shafi ƙarin hasken da kai wa masu kallon mu akan abin da ya shafi sinadarin nan na estrogen da ma muhimmancinsa ga iyayenmu mata. Da fari, me ake nufi da sinadari na estrogen?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na yi bayani akan shi sinadarin estrogen. Sinadarin estrogen wani sinadari ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halittarwa ainihin su mata, wanda yake inganta musu jikinsu. Yana da aikace-aikace da yawa. Aikinsa na farko shine, na farko yana beautifying ɗin jikin mace a turance kenan. A Hausance shine yakan ƙara wa mace kyawu, ya fito da dukkanin wasu surori wanda mace za ta amsa sunanta na sunanta mace.
Yana ƙara mata kyau.
Dukkanin wasu gaɓoɓi ko kuma wasu tsokoki wanda za su iya bayyana, wanda in ka kalle ta ka san cewa wannan mace ce. To sinadarin estrogen yana da wannan aikin. Sannan na biyu, yakan taimaka wa mace wajen yanayin ɗaukan juna biyu. Idan an samu ƙarancin sinadarin estrogen, mace za ta samu rauni na dukkanin jikinta wanda juna biyu ba zai iya samun zama ba. Yakan taimaka mace wajen al'ada idan mace tana da ainihin cikakken sinadarin estrogen. Sannan sinadarin estrogen, lokacin da mace ta kai a girman da kuma shekarun da zai zamanta cewar al'adarta ta ɗauke, mata sukan gamu da laulayi ko kuma rashin lafiya, musamman ƙarancin wani sinadari da ake kira da calcium, wanda yakan taɓa gaɓoɓi ko kuma yanayin wasu jijiyoyi a cikin jiki. To sinadarin estrogen yana taimakawa mata ƙwarai da gaske. Shi yasa yayin da mata suka girma, idan yanayin tsokokin suka ja baya saboda duba da yanayin shekaru, a kimiyyance mukan yi musu amfani, mukan ba su shawara kuma mu ba su wani sinadari da muke kira da phytoestrogen. Shi kuma ana samun sa ne a cikin sinadarin abinci. Shi Phytoestrogen yana ɗaukan kamanceceniya da wancan ainihin estrogen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta wa mace.
Kamar wanne?
Sannan abu gaba ta gaba shine mahimmancin sinadarin estrogen a cikin jikin mace shine yakan taimaka musu wajen hana ƙwayoyin cututtuka tasiri, yakan hana tasirantuwar wata tsoka wadda ba a buƙatar ta, wadda ake kira da me fibroid, ita ce ƙari.
Ƙari, na'am.
Fibroid yana taka rawa sosai ƙwarai da gaske wajen samar da koma baya na ingancin ƴa mace, wajen samar mata da zubar jini, samar mata da hana ta haihuwa da makamancin irin wannan. Sinadarin estrogen kenan. Sannan shawarwarin da za mu ba mutane shine wajen inganta estrogen a cikin jikinsu, musamman mata, kamar yadda na yi bayani.
Kafin mu kai ga nan Dokta, a bayaninka ka yi maganar cewa kamar a abinci ana iya samun sa. A wannan gaɓa, kamar waɗanne sinadarai ko wane kalar abinci iyayenmu mata ya kamata a ce sun yi amfani da shi idan an gano cewa akwai ƙarancinsa?
To, Muna da kalolin abinci wanda za a iya samun sinadarin estrogen da yawa, amma zan faɗi mafi sauƙi wanda ake mu'amala da shi yau da gobe, shine mai waken suya. Waken suya yana ɗauke da wancan sinadarin da na ambata, shine mai phytoestrogen. Sinadari ne da ake samun sa ne a cikin ganyayyaki, cikin tsiro, musamman shi wannan waken suya da na yi bayani. Mahimmancin waken suya, duk da ka taɓo ni a wannan ɓangaren, tunda mun yi magana akan mahimmancin estrogen, kuma ana samun makamancin estrogen a cikin waken suya. Waken suya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa za ga an mai da shi abinci, amma mutane suna cin wake, suna amfani da waken suya, ba su san magani suke amfani da shi ba. Musamman mata. Duk inda ka tafi kwararo kwararo za ga cewar ana amfani da waken suya, musamman a haka. Kamar yadda na bayani a can, estrogen yana beautifying ɗin jikin mace. Ta inda za ka gane cewar, zan baka wani misali akan waken suya, shine a da in ka kalli yanayin matan da ake samu wanda suke tashi, in ka kalle su a zahirance, za ka kalle su ba kyau, musamman zan ce da kai kamar a turance ugly.
Munana ke.
Yauwa. To amma yayin da suka girma, suka kai munzalin da za su fara yin me, za su fara yin period, wato za su fara jini, sai ka ga wannan munin yana tafiya.
Al'ada.
Me dalilin yasa? Saboda gaɓoɓinsu kuma tsokokinsu sun fara yin aiki. Shi ne musamman ƙwan mahaifa. Shi kuma estrogen ɗin ana samun fitarsa ne daga ƙwan mahaifa. To shi kuma estrogen yakan bi duk inda ya samu wani cell, wato mafarin ɗan adam, yakan je ya kashe wannan munin, sai ya samar da mai kyau. To saboda haka yin amfani da waken suya yakan taimaka wa jikin jiki ya inganta shi domin ya samar da ingantaccen estrogen. To saboda haka a yanzu zan iya cewa da kai munanan da ake haihuwa ba kamar irin da ba ne. Ba don komai saboda ma'amala da kayan abinci da ake yi, musamman waken suya.
Ba kwalliya bace kenan, dokta?
Me waken? Ai shine na yi ma bayani.
Na a baya ka san ba a Eh, ba kwalliya bace kenan, wato yanayin cima ce ta sa i zamana yanzu aka fi haifar kyawawa fiye da
Ba kwalliya bace. Alhaji ɗan jarida, bari in gaya ma, duk kwalliyar da za a yi, shi muni sai fa ya nuna. Wannan ina gaya ma ne ainihin natural, wato ingantaccen sinadarin da zai ratsa cikin jikin. Ai duk kwalliyar da za ka yi, in dai babu abin da zai shiga cikin jikinka ya inganta ma jikinka, sai ta bayyana. Wannan shine mahimmancin waken suya a cikin jiki da kuma sinadarin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halittarwa mata, wato shi wannan estrogen.
Ya alaƙar lafiyar mata da wannan sinadari na estrogen da kai magana?
Eh, babban alaƙar shi wannan estrogen ga mata shine idan estrogen ya kaɗan a cikin jikin mace, to saboda haka zai mayar da ita koma baya tun daga yanayin ni'ima, sha'awa da dukkanin wasu abubuwa da za su inganta mace. Kamar yadda na yi ma bayani, shi yake fito da surori tun daga murya, shi yake bambanta tsakanin mace da namiji tun daga murya da yanayin wasu surori, musamman a yanayin breast, wato mama, da dukkanin wasu yanayin yadda za ta samu lafiya ma, ingantaccen lafiya a cikin jikinta. Sannan abu mai ban tsoro shine in aka samu ƙarancin sinadarin estrogen, wancan tsokar da na yi bayani na fibroid shine Ƙari, wanda daga nan ne zai samu damar da zai iya bijirowa ya girma, ya zama da cewa ya samar da haɗari ga jikin ƴa mace.
ƙari.
Sannan idan estrogen ɗin nan shi ma yana yin yawa, idan ya yi yawa shi ma akwai nasa rawar da yake takawa.
Illa kenan misali.
Yakan samar da illa. Shi ma yana ba da yanayin wancan tsokar ita ma ta yawa.
Kamar wace?
To sai dai illa iyakaci ma'amala wajen kayan abinci, kamar musamman waken suya da na yi bayani, shi wannan phytoestrogen yakan inganta, yakan daidaita yawansa ko kuma rashin yawansa a cikin jikin mace, wanda zai bata lafiya. Ba iya shi kaɗai ba, akwai sinadarai da suke da yawa wanda program ɗinmu a gaba za mu iya kawo su.
Ya za a gane sinadarin estrogen ya yi ƙaranci a jikin mace?
Sinadarin estrogen ta inda ake ganewa shi ne gwaji. Sai ka yi gwaji za ka iya ganewa. Akwai na'urori wanda suke na zamani waɗanda idan ka bar ɓangare.
Na inda za ka ɗauki jini da sauransu a asibitoci. Akwai na'urori wanda aka fito da su na zamani wanda za ka iya ganewa, musamman wani a harkar magani da ake kira da complementary and alternative medicine. Akwai wasu injina da aka fito da su wanda akan iya gane sinadarin estrogen a cikin jikin mace ya yi ƙaranci ko yana ko kuma bai wadace ta ba ko kuma ya yi yawa a ta wannan na'ura. Musamman wasu na'urori da muke kira da mai quantum resonance magnetic analyzer ko kuma 3D NLS analyzer, shi muke kira da Hunter. Ta nan za ka iya gane yawansa ko kuma rashin yawansa a cikin jikin mace.
Akwai matsala ta rashin haihuwa da ake samu ga mata a wasu lokutan. Shin ba mu sani ba, wannan sinadari da kai magana yana haddasa rashin haihuwa ko ya abin yake?
Iya shi wannan, kamar yadda na yi bayani, iya shi wannan ba zai iya hana haihuwa ba, sai dai yana ciki. Abubuwan da suke hana haihuwa suna da yawa. Kusan musamman in na jero ma kusan abubuwa guda shida, biyar zuwa shida. Na farko, matsanancin infection wanda zai shiga jikin mace, wato shine sanyi wanda zai daɗe a cikin jikinta, wanda zai haifar mata da yanayin ciwon mara, zubar da farin ruwa da sauransu.
Sanyi kenan.
Na biyu, ya zamanta cewar fibroid, wato shine ƙarin mahaifa. Ƙarin mahaifa shi ma yana ɗaya daga ciki. Na uku shine me akwai wani lalura na ovary da muke kira da ovarian cyst. Wato ovarian cyst wani ruwa ne da yake taruwa a cikin ovary. Idan ya taru a cikin ovary har ya zama cewa ya dunƙule, ya daskare, ya zama cewa ovary ɗin ma ya girma, wasu ma sai an yanke shi. Ka ji abu guda uku. Sannan akwai abin da muke kira da me hormonal imbalance. Ma'ana shine rashin daidaituwar sinadarai wanda har da wannan estrogen ɗin. Akwai irin su progesterone, prolactin, gonadotropin da sauransu. To saboda haka rashin daidaituwar sinadari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wa mace. Sannan abu na biyar shine me abu na biyar shine wanda muke kira da me blockage of fallopian tube, wato tube ɗin da yake ɗauke da ƙwai wanda idan ya fito daga ƙwan mahaifa, wato shine ƙwai wanda za a ce irin za mu fassara shi da Hausa sai mu ce da shi ƙwan mace. Shi namiji ana kiransa da sperm, ita kuma ƙwan mace ana kiransa da ovum ko kuma ova.
Ƙwayar halitta.
Ƙwayar halitta wanda zai fito da ƙwan mahaifa sai ya shiga cikin wannan tube, wato kwaroron ainihin wata kamar jijiya ce, amma ta nan ne sinadaran suke shiga, sannan sai ya faɗo cikin mahaifa. To saboda haka in ya zo nan, ta nan ne shi kuma sinadarin ƙwan halitta na namiji zai je su haɗu, suka haɗu sai su koma cikin ƙwan mahaifa, daga nan kuma sai a samu canji da sauransu. Wa'innan yanayin sinadarai ko kuma wa'innan condition ko kuma matakai wanda idan aka samu rashin daidaituwa kuma aka samu matsalolinsu, to saboda haka ɗaya ko biyu ko uku daga cikinsu sukan gadar kuma sukan haifar da rashin haihuwa ga ƴa mace.
Waɗanne shawarwari za ka ba wa iyaye mata dangane da muhimmancin shi wannan sinadari da kai magana?
To.
La'akari da a fahimtar da muka kusan na iya cewa shine ƙashi na bayan ingantuwar lafiyarsu da ma ƙaruwa ta samun iyali.
To, farko shawarar da zan ba su, duk da mun yi magana a kan shi estrogen, sinadarin da yake inganta jikin mace. Mata su yi ƙoƙarin yadda za su inganta wannan sinadarin a cikin jikinsu. Ta yaya za su inganta shi ne? Ta hanyoyi kamar haka, hanyoyi kamar guda uku. Na farko, cin abin da zai gina musu jiki, musamman wannan waken suya da suke mu'amala da shi, wanda suna mu'amala da shi wanda ba su san ma yana gina musu jiki ba. Da yake na inganta, a ƙara ci gaba da mu'amala da shi wanda yana taimakawa jikin mace. Na biyu kuma, zuwa a je a tuntuɓi masana lafiya domin tuntuɓar lafiya. Ba wai sai mutum ya ji yana ciwon kai ba ko yana kwance ya kasa tashi an fara cewa da shi sannu shine ba shi a'a, lafiyar ka ƙalau, ka je a yi ma gwaji. A binciki lafiyarka, yaya jikinka yake ciki, me ya kamata ka inganta, menene kuma ya yi ƙaranci a jikinka. To saboda haka wannan kenan. Sannan na uku shine kula wajen mu'amala da wasu abubuwa da za su inganta musu jiki, wanda za su yi musu kamar yadda ka yi magana ɗazu, packaging, wanda za su dawo musu da kyawunsu da sauransu. Wasu akan samu chemical wanda za su Mai da jikinsu ya zama koma baya, wanda ba don komai saboda mata suna ganin cewar idan suka samu rashin ƙarancin sha'awa ko kuma ni'ima da sauransu, da me da me za su yi amfani da shi, a kwaɓa wannan, a kwaɓa wannan. To saboda haka ta nan yakan iya affecting ɗin, yakan iya taɓa lafiyarsu, sai mai musu su samu koma baya. Wancan sinadarin na estrogen da na yi bayani, saboda haka akan samu ƙarancinsa sakamakon yin amfani da wani sinadarin da shi kuma jiki baya buƙatarsa.
Misali da kai wannan magana, na mai da kai baya kaɗan, awara da kai magana wadda ake sarrafa ta da waken suya, ba mu sani ba bayan awara shin akwai kalar abubuwan da ake sarrafawa ya zama an samu wannan sinadari ko kuma iya awarar ce? Sannan ƙari, ita kanta awarar shin ana sarrafa ta ne ya zama ɗanya za a ci ko soyayya? In soyayya ce, da wane kalan mai, ko kuma dafa ta za a yi, bayan an dafa ta a sha? Wanne ne ya fi alfanu?
To, zan baka kaɗan daga ciki, amma yanzu muna da program wanda yake akan ainihin shi waken suya, amma zan baka kaɗan daga ciki. Akwai, kamar yadda na gaya ma cewar akwai sinadarai waɗanda za a iya samu, kuma akwai kayan abinci wanda za a iya samun wannan sinadarin estrogen a ciki, amma zan ba mutane mafi sauƙi wanda suke mu'amala da shi yau da gobe, lungu da saƙo, wanda za ka ga ana mu'amala da shi. Ita wannan waken suya, musamman wajen dafawa, wajen awara. Awara idan aka dafa ba ta inda ba a amfani da shi. Sannan shi kansa waken suya ana fitar da sinadarin da za a mai da shi kamar ya zama kamar madara. To ba ta inda ba a sarrafa shi, duk ta inda ka bi da shi yakan yi amfani a cikin jiki. Sai dai shi dukkanin waɗannan sinadaran akwai ta inda kuma ake ƙonar da su wajen soyawa, musamman in ka ba shi wuta da yawan gaske zai iya lalacewa. Duk ta inda ka sarrafa shi, saboda haka zai iya yin amfani a cikin jikinka. Muna da program ɗin da za mu yi shi akan ainihin shi waken suya, wanda insha Allah mutane a masu sauraron mu da kallon mu, ku biyo mu a hankali, wanda za ku sami bayanai nan gaba akan waken suya, wanda za a sami cikakken sinadari na estrogen wanda muke kira da mai phytoestrogen.
Kar a yi tuya a manta da albasa. Iyaye maza, kusan na iya cewa duk wannan bayani da muka yi da su kansu matan kusan duk don mazan ake yi. Waɗanne shawarwari za a ba su duba domin ya zamana sun dinga bin hanyoyin da za su inganta sinadarin estrogen ɗin abokan zamansu, misali ƙannensu, yayyensu ko ma matayensu?
To, zan fara da kan su maza, wanda su ne kusan ginshiƙi na su matan, wanda a ba su haɗin kai ƙwarai da gaske. In mace ta gyaru, dukkanin kowa ma ya gyaru. Wajen samar da sinadaran da za su gina jikin ɗan adam, musamman ainihin shi wannan estrogen ɗin, a ba su gudunmawa ƙwarai da gaske. A ba su gudunmawa wajen samar musu da hanyar da za su je a duba lafiyarsu, a inganta ta. A ba su gudunmawa ƙwarai da gaske wajen samar da shawarwari na yadda za su inganta lafiyarsu. Idan sun sami ita mace ‘yar lallaɓawa ce, mace ‘yar kwalliya ce, mace ‘yar ƙyalƙyali ce, wadda idan ta gyaru kai kanka mai gida ka gyaru. Idan ta gyaru su kansu ‘ya'ya sun samu jin daɗi. Idan ta gyaru dukkanin al'umma sun gyaru. Mata, a yi ƙoƙari a sami hanyar da za a samu wannan sinadari na estrogen. Estrogen shi ne ginshiƙin mace, estrogen shi ne gaba ɗaya rayuwar mace.
Kar a ce fa sun siye Dakta yau, na ji sai kwarzanta su kake yi.
To idan sun siye Dakta ai ba laifi ba ne, saboda mata ‘yan lallaɓa ne kamar yadda na faɗa, mata dole a inganta su. Ni likitan mata ne, a koda yaushe mata ina tare da ku. A yi ƙoƙari a lalubi sinadarin estrogen.
Da ike mun sukwana lokacin, ina saƙonka na ƙarshe musamman dangane da abin da ya shafi wannan shiri da muka yi wanda ya ƙunshi sinadari na estrogen?
Saƙona na ƙarshe shi ne wanda insha Allah ba da daɗewa ba a biyo mu a sannu a hankali za mu zo a kan bayanin cikakken kayan abincin da za a sami sinadarin estrogen. Sai dai idan akwai masu neman ƙarin bayani, zan ba da number waya wadda take 07039121859.
Da Hausa, 07073121859 domin neman ƙarin bayani. Sunana Dr. Sadiq Maitama.
A ƙarshe, an gama wannan sukuwa, ba mu sani ba, su ma maza suna da estrogen ne, dokta?
To, maza suna da estrogen, amma bisa yanayin bincike da yana cewa estrogen da maza suke da shi kaɗan ne, ba shi.
Shi ma estrogen ake ce masa ko kuma?
Ana kiransa da estron.
Estron ko?
Estron sunansa. To saboda haka maza akan samu sinadarin estrogen a cikin jikinsu, wanda idan sinadarin nan ya rinjayi wancan estron ɗin, shine zaka sami namiji yakan samu kwatankwaci kwaikwayo na wasu ɓangarori a cikin jikin mace, musamman murya, wajen yanayin wasu yanayin lanƙwasa na jiki da dukkanin wasu abubuwa da suka keɓanci mace. Akan samu idan namiji ya samu cikakken sinadarin estrogen a cikin jikinsa wanda ya rinjayi wancan sinadarin nasa na estrogen.
Dokta, da yake wannan ma maudu'i ne mai zaman kansa, biyo mu a shirye-shirye mu na gaba, insha Allah za ku ji mu da wannan batu na ɓangaren mazan shi ma. Bashir Ahmad Gasau da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.